Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Fargar Jaji, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda sunkuyar da kanshi ya yi, a yi haƙuri. Ba na yi nufin hakan ba ne saboda ina ganin ba ku isa da ita ba, ko kuma don na tozarta ku. Kawai na rasa yadda za mu yi ne tunda kowa ya ƙi fahimtar son da muke yi wa juna. A gafarce ni, wannan sam ba hujja ba ne. Ka dai kiyaye gaba domin ka sani duk abin da ka yi wa ɗan wani kai ma sai an yi wa naka. Ka je ka zo da iyayenka. Mun amince za a ɗaura aurenku ƙarfe 11 na safe. Durƙushewa ya yi a wajen yana mai riƙe ƙafafunsa. Na gode, na gode. Ubangiji Allah ya faranta ma fiye da yadda ka faranta mana. Allah ya ƙara girma da lafiya. Da sauri ya bar wajen yana mai godiya ga Allah, idanunsa a kan shi har ya fice daga gidan. Juyawa ya zai tafi. Nasir, zo nan. Dawowa ya yi kansa na kallon ƙasa. Bubbuga kafaɗarsa ya yi. Na sani da ciwo, amma ka sani abin da kai shi ne daidai. Gara ka sadaukar da soyayyarka ga farin cikinta da a zo a yi abu ya ƙi yin daɗi. Ka ci gaba da juriya fiye da wanda ka yi, da yardar Allah za ka ga ribar hakan, ka ji ko? Insha Allah, na gode. Ya faɗa yana mai nufar sashin baƙi wanda a nan suke tare da wasu daga cikin abokansa. Zakariya da yake sa kaya ya kai duban shi ga Nasir. Wai ba za ka tashi ka shirya ba ne? Lokaci na tafiya fa. Ai ni ban taɓa ganin angon da bai da ɗoki ba sai a kan Nasir. Kamar ma mun fi shi ɗoki. Cewar Misbahu. Murmushi ya yi kafin daga bisani ya ce ba na jin daɗin jikina ne shi yasa, amma yanzu zan tashi na yi wanka. Da dai ya fiye ma. Wai ina aminin ango ne? Daidai lokacin Faruk ya shigo. Wai ya haka daga kai har angon ba ku shirya ba? Ni anya ba ma wani abun kuke ɓoye mana ba ne? Dukkanku ba kuzari a tare da ku? Me ya faru? Za mu yi magana daga baya. Nasir, ana neman ka a cikin gida. Ga shi har na yi shirin wanka, bari idan na fito zan je. Waye yake nema na? Inna Zainab ce. Gyaɗa kansa kawai ya yi tare da shiga banɗaki. Tun bayan da ta koma ɗaki sallar asuba kawai ta yi ta koma ta raɓe gefen gado. Ta kasa fitowa. Dama can bata gayyato kowa ba, su Fatima ne ma da suka so su yi gayyata. Ta yi rantsuwa duk wanda ya gayyato mata wasu a gabansu za ta musu rashin mutunci. Hakan ya sa ba wanda suka gayyato. Ga danginsu da suka zo kowa ya zo wajenta ba magana mai daɗi. Kasancewar fasa auren da Nasir bai yi masu daɗi ba. Fatima ta shigo ɗakin, tsayawa ta yi a kanta. Wallahi kin bani mamaki. Ban taɓa tunanin baki da wayo ba sai yau. Ina guje yi miki yin da na sani Aisha. Har abada ba za ku taɓa ganin wannan ranar ba. Da ke da duk wani mai tunanin hakan sai dai bakinku ya daki ɗanyen kashi. Duk wanda kika ga ya faɗa miki ko ya nuna damuwarsa akan hakan, wallahi son ki yake yi. Haba Aisha, da iliminki, da wayonki, ki zaɓi namiji akan iyayenki, ki zaɓi ki tozarta su a rana irin wannan duk akan namijin da baki da tabbas akan shi. Wallahi ki sake tunani. Ko yanzu kina da sauran lokacin da za ki gyara kuskurenki. Rayuwata ce ba rayuwarki ba, ko? To ba ruwanki da abin da na zaɓa wa kaina. Don haka don Allah ki kwashe yargalalliyar ƙafarki, sawunki a likafa ki bar ɗakin nan. Yanzu kuwa da yardar Allah ba za ki sake ganin yagalgalalliyar ƙafar nan tawa a gabanki ba. Amma na tabbatar duk daren daɗewa ko ina numfashi ko ba na yi za ki tuna da maganata. Za ki tuna da na faɗa miki kin yi kuskuren zaɓar namiji akan farin cikin iyayenki. Raka ta ta yi da tsaki, aikin banza kawai, mutum bai san me nake ji ba, ya zo da warin bakin shi yana faɗa mini maganar banza. Lafiya na ga Fatima ta fita a fusace? Ke ma dai tambaya kawai kike. Kin san ta ai, wai akan dai aure na da Abdul ne wai na haƙura, bayan kuma na samu Allah ya mani mafita. Kawai sai na rusa saboda rashin rabo. Zama ta yi gefenta tana cire mayafi, manta da ita.
Kin san ai ita yanda kika san bagidajiya haka take rayuwa. Don haka ki manta da ita, kar ta ɓata maki farin cikinki. Me ya kamata mu yi tunda dai burinki ya cika? Hanna, duk da zuwa anjima kaɗan zan zama mallakin Abdul, amma wallahi na kasa jin farin ciki. Sukuku nake jin zuciyata. Ke kuwa me yasa? Na ɗauka za ki fi kowa murna da wannan nasarar da soyayyarku ta samu ai. Ba wai ke kaɗai ba, ni kaina na tsammaci yin farin ciki irin wanda baki ba zai misalta ba. Amma fushin da nake gani a idanun iyayena ya sa na kasa samun nutsuwa. Na je wajen Abba na ba shi haƙuri, amma wallahi ko kallo na ya ƙi bare har na sa rai da zai amsa mini. Har na gaji na fito, haka Ummi ma. Ga dangi sai faɗa mana baƙaƙen maganganu suke. Dafa kafaɗarta ta yi, wannan dama dole sai kin fuskanta daga gare su, amma na tabbatar miki da sannu duk za su daina su haƙura. Dama ita nasara ai ba ta zuwa ta sauƙi, sai an fuskanci ƙalubale. Na ji daɗin wannan ƙwarin gwiwar da na samu daga gare ki. Bari na yi wanka. Yauwa, ko ke fa? Amaryar gidan Abdul, na fi so na ga kina farin ciki ai. Mahaifinsa ya gama sauraron bayanin shi ya jinjina kai. Kai yanzu saboda Allah ina ka taɓa jin an yi wannan aure bagatatan? Babu shiri sai ka ce auren 'yar tsana? Don Allah Baba ka taimake ni ka amince. Ko da su Baffa Shafi'u da Kawu Hisham ne kawai ku je a karɓo mini aurenta. Ba na so na rasa ta, don Allah ka taimaki rayuwata. Zuba masa idanu yayi, wai sai magiya kake mini. Yanzu saboda Allah idan har an ɗaura auren a ina za ka ajiye ta? Sannan ni dai sam ban san da wannan auren ba. Dama can da na tura a nema maka aurenta. Ba wai nufi na a yi yanzun ba. A san dai da zamanka ne kawai, don haka ka haƙura kawai ka bar su su aura wanda tun farko suka zaɓa mata. Malam, sai nake ganin tun da har maganar aure ta zo da sarƙaƙiya, a yi haƙuri a je a ɗaura, daga baya sai a yi tunanin sauran abubuwan. Idan har ba ku da hankali daga ke har ɗan naki, to ni ina da shi. Babu yanda za a yi na je na karɓo masa auren 'yar mutane a wannan lokacin bayan ban da wani ƙarfi. Shi ɗin ma ba aikin yi ne da shi ba kenan. Karen hauka ne ya cije ni da zan yarda a yi wannan ɗanyen aikin da ni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah Baba ka taimake ni. Wallahi zan iya mutuwa idan har aka aura wani ba ni ba. Yanzu ga 40,000 nan a biya kuɗin sadaki. Idan kana da kuɗin sadaki, inda za ka ajiye ta fa? Sannan wane aikin ne da kai da za ka ciyar da 'yar mutane da tufatar da ita? Duk Allah zai kawo mana mafita. Hararsa ya yi, sannu tauhidi. Ai Allah cewa ya yi tashi na taimake ka, ba wai ka zama cima zaune ba. Kana jiran Allah ya kawo ma. Don haka wannan auren dai ba zan taɓa yarda da shi ba. Ba za a yi wannan haukar da ni ba. Idan har kana son aure a kusa, to ka fara neman na kanka. Ya ƙarasa maganar yana mai tashi tsaye. Hassana, ɗauko mini kayan da na ajiye a kan gado. Zan wuce kasuwa. Baffa ya kai dubansa ga agogo, 11 har ta gota. Nura, kira mini Umar. To yaya? Janyo Abba da yake gaisawa da wasu daga cikin mutanen da suka halarci ɗaurin auren. Umar shiru fa, yaron nan bai zo da iyayensa ba. Ga shi har mutane sun fara ƙorafin an bar su suna jira. Yaya, ni me zan ce? Sai hukuncin da kai. Wallahi ba don ka yi rantsuwa ba, da ba abin da zai sa na fito ɗaurin auren nan. Umar, ka manta komai haƙuri za ka yi da shi. Mu rungumi wannan ƙaddarar, haka Allah ya hukunta. Ni yanzu tsoro na, kar a zo yaron nan ya bar mu muna jira ya ƙi zuwa. Ƙarshe dai mu kunyata a idon al'ummar da muka tara. Murmushin takaici ya yi, ba hakan ta zaɓa mana ba? Tsaki Baffa ya yi, ba dai za ka bari a yi maganar arziki da kai ba ko? Ni ina ga idan har ba su zo ba to a ɗaura aure da Nasir kawai. Tunda dai ba za mu ce jama'ar nan da kowa ya bar abin da yake gabansa suka zo taya mu murna su tafi ba. Cikin ajiyar zuciya Baffa ya ce, tabbas Nura gaskiya ka faɗa, don haka mu ba su minti 5, idan har ba su ƙaraso ba, Nasir ne zaɓin, sai a yi da shi kawai. So take ta fito tsakar gida, sai dai tsoron abin da kan je ya dawo ya sa ta haƙura ta zauna ɗaki ita kaɗai kamar mayya. Ke Aisha, kina ta ina ne? Ga ni nan.
Me ya faru ne na ga kin shigo afujajen? Kuma ma kin bar ni tun ɗazun ni kaɗai ina ta jiran ki. Zama ta gefenta, ke, an fa yanka ta tashi. Wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Ni dan Allah faɗa mini me ya faru? Kin sa zuciyata sai harbawa take da ƙarfi. Yanzu da zan shigo na ji Kasim na faɗa wa su Ummi, wai har yanzu iyayen Abdul ba su zo ba. Idan har suka ƙara lokaci, da Yaya Nasir za a ɗaura auren. Dukan ƙirjinta ta yi, na shiga uku na bani na lalace, wayyo Allah na. Ba ni wayar ki ga dan Allah na kira na ji dalilin daɗewarsu. Da sauri ta bata wayar, kiran lambar shi ta sai dai a kashe. Miƙewa ta yi, a kashe take fa. To me hakan yake nufi? Riƙe kanta dai da take jin sai yana sara mata, kar dai fa ya fasa. Janyo ta sai tare da zaunar da ita gefen gado. Kin ga, ki kwantar da hankalinki, ki daina kawo waɗannan tunaninnikan mara kyau. Abdul ba zai taɓa zuba miki ƙasa a ido ba. Na fi tunanin ko matsalar caji ne ko kuma network. Mu dai ci gaba da addu'a. Kifa kanta ta jikin fulo, zuciyarta na dukan uku uku. A matuƙar tsorace take. Ganin da gaske tafiyar zai yi ya bar shi a wajen ya sa ya riƙe ƙafafunsa. Don Allah, don soyayyarka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, don soyayyarka da iyayenka Baba, ka mini rai ka amince ka karɓo mini auren Aisha. Idan har aka ba wani ita shi kenan fa na rasa ta, na rasa farin ciki na. Wallahi mutuwa zan yi idan ba Aisha a tare da ni. Kallon mamaki suka bi shi da shi, ikon Allah. Yanzu kai Abdul saboda mace ne kake kuka kamar wani ƙaramin yaro? Har da faɗin mutuwa za ka yi? Oh, Lamiɗo. Ta ƙarasa magana tana mai riƙe baki. Tunda na ce a'a, to ina nufin a'a. Ba zan taɓa yarda na karɓo ma aure ba, bayan baka da abin yi. Na maka alƙawarin zan yi aiki tuƙuru bayan an yi auren. Shiru Baba ya yi. Ka yi haƙuri malam. Ba mamaki auren mabuɗin alkhairi ne a gare shi da mu baki ɗaya. Don Allah ka amince masa. Gyaɗa kansa ya yi, don Allah Baba, don soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ka amince mini. Ka dai tabbatar da za ka nemi abin yi, ba za ka bar 'yar mutane da yunwa ba. Wannan alƙawari ne ma Baba, kuma ina mai baka tabbacin zan cika shi. Allah ya sa hakan alkhairi ne. Bari na yi wa maƙota da 'yan uwa na kusa magana, wanda Allah ya ba ikon zuwa a yi da shi, tunda abin ya zo mana ba shiri, wasu sun tafi wajen nema. Ai kuwa dai, ikon Allah kenan, mai zartar da komai a sanda ya so. Allah dai ya sa a yi dace da alkhairi a cikin auren. Na gode, na gode, na gode. Allah ya ƙara lafiya da girma. Bari na je na shirya. Ya bar wajen da sassarfa bayan Baba ya karɓi kuɗin hannun shi. Ni na tafi, amma Allah idan mun dawo ki ƙara jawa ɗanki kunne, ya san ciwon kanshi. Ai da yardar Allah ma zai gyara. Na fahimci yana son yarinyar sosai. Ba na tunanin zai yi abin da zai sa a samu matsala. To Allah ya sa. Amin. Kallon tausayi Faruk ya masa, ko za mu bar unguwar ne gaba ɗaya? Murmushin ƙarfin hali yayi yana faɗin, saboda me ba zan tsaya na ga auren ƙanwata ba? Ka manta da wancan maganar, komai ya wuce. Dan yanzu matar wani take shirin zama. Auren ƙanwata da ita kaɗai nake da ita a duniyar nan za a yi ba da ni ba, ina ba zai yiwu ba. Kawai ka manta da komai. Jinjina kai kawai Faruk ya tare da barin ɗakin. Nasir ya ƙarasa shiri suka fito tare da abokanansa zuwa wajen ɗaurin auren wanda za a yi a ƙofar gidan. Bai damu da tarin mutanen da suke tsakar gidan ba, hakan ya ratsa su Ummi da ta fito kicin tana riƙe da faranti ta ce, Faruk, kuna son wani abu ne? A'a Ummi, ina so zan ga Aisha ne. Jinjina kai kawai ta yi ta yi tafiyarta. Zaune ya same su dukansu sun yi tagumi da waya a hannunta tana sake gwada kiran Abdul. Amma har yanzu wayar a kashe. Don Allah ko za ki iya ba mu waje? Ina so zan yi magana da Aisha. Sai a lokacin ta kula da zuwansa. Hanna ta miƙe, ba damuwa. Na tafi da wayar ne ko na bar miki? Ki yi zaman ki mana. Ta faɗa tana mai haɗe girar sama da ta ƙasa. Kallon da Faruk ya mata ne ya sa ta bar ɗakin da sauri ba tare da ko amsar wayar ta yi ba. Kujerar madubi ya janyo ya zauna a gabanta. Ban damu da irin kallon da za ki muni ko kuma abin da za ki faɗa ba, kawai na zo ne na sanar da ke wani sirri da ba ki sani ba. Kin ga Nasir da kike ɗauka a matsayin maƙiyi? Wallahi ina da tabbacin har abada ba za ki taɓa samun wanda zai so ki kwatankwacin yadda ya so ki ba.
Ya fara son ki ne a tun sanda bai san kanshi ba ma. Tun kina cikin zani. Haka ya ci gaba da rainon son ki har zuwa girma. Ya ci kashinki da fitsarinki duk da tsiyar da nake masa tare da wasu abokananmu akan yadda muke samun shi yana wanke miki kashi da kayan da kika ɓata. Bai taɓa damuwa ba. Idan ba ki da lafiya shi ma bai da ita, saboda ko abinci ba zai iya ci ba har sai ya ga kin samu lafiya. Haka idan ya ji kina kuka baya samun nutsuwa har sai kin yi shiru. Baya so ya ganki cikin damuwa. Nasir ya hidimta miki da jiki da aljihunsa. Duk wannan za ki iya tambayar Ummi da Abba domin samun tabbaci, amma saboda butulci irin na ɗan adam, wai har za ki iya zaɓar wani daban da ya ganki da girmanki a rana kuma tsaka.
To ni da ka zo kana ta zuba kamar 'ya'yan kanya, me kake so na yi ma ne? Duk abin da ka lissafo ya yi zai iya ne, shi yasa ya yi. Sannan ni ban ce ai ya so ni ba, ba tare da neman izinin so ba. Sannan so kake saboda ko wannan na ce na janye auren zaɓin raina na zaɓi abin da ba na so ko me? Ko kuma me kake nufi? Tashi ya yi. Dama ai ba ina faɗa miki ba ne don ki amince da aurensa, ina faɗa miki ne don ki san da kin tafka babbar asara na masoyi na gaskiya. Ki kuma sa wannan a ranki, ki haddace, wata rana za ki tuna wannan zancen nawa. Ina miki fatan alkhairi. Ya bar ɗakin ta raka shi da tsaki, aikin banza, ka ji dai da munafuncin ka can. Aure ne dai ba zan taɓa auren shi ba, sai na ga wanda ya isa ya tilasta ni. Wani yan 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 yan. Ya wanke miki kashi ya miki wace tsiya ce? Ɗan rainin hankali, sai ka ce ni na sanya shi ɗin.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.